Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah.
Masu kallonmu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na yaƙi da cutar mashaƙo. Shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SVTV, ke ɗaukar nauyin kawowa masu kallonmu a kowace rana. A cikin shirin namu na yau, kamar yadda muku alkawali jiya, a yau 8 ga watan 4 shekara ta 2020, mun sake gayyato wasu ƙwararrun 'yan jarida waɗanda za su taya mu kawo muku bayanai kai tsaye dangane da halin da duniya take ciki wajen yaƙi da wannan cutar ta mashaƙo ko kuma coronavirus wadda ake kira COVID-19. Tare da mu kai tsaye a wannan zauren akwai sakataren ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, wanda kuma shi ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, Malam Abubakar Ahmad. Malam Abubakar, sannunka da sake saduwa da mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan shirin.
Barka da warhaka. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai kuma ɗan jarida kuma masani tattalin arzikin ƙasa mai fashin baki, wanda shine shugaban wannan kafa ta talabijin, Malam Ibrahim Dosara. Shi ma a yau ya sake bakunta mu a cikin wannan zaure. Malam Ibrahim, muna yi maka barka da zuwa.
Madalla, Malam Ɗahiru, na gode. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ko a yau ni ne zan gabatar da wannan shirin. Kamun mu shiga cikin shirin gadan-gadan, to masu kallon mu, sai a kalli wannan saƙon.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya
Sunana Yahaya Muhammad Kanoma, kwamishina na ma'aikatan lafiya na jihar Zamfara.
Sunana Honorable Abubakar Muhammad Dauran Justice, kwamishinan tsaro da harkokin cikin gida na jihar Zamfara.
Sunana Ibrahim Abdullahi Iso, kwamishinan ma'aikatar ilimi ta jihar Zamfara.
Sunana Suleiman Tuno Anka, kwamishina na yaɗa labarai da al'adu na jihar Zamfara.
Sunana Sufyan Bashir Yuguda, kwamishina na kasuwanci, masana'antu da yawon buɗe ido.
Sunana Rabi'u Garba Gusau, kwamishinan ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara.
Sunana Dr. Nura Isa, a Honorable Commissioner na ma'aikatan muhalli da ma'adanai.
Sunana Abubakar Abdullahi Tsafe, kwamishina a ma'aikatar raya karkara da birane.
Sunana Lukman Musallama Jidadi, ni ne mai ba gwamnati jihar Zamfara shawara akan al'amuran da suka jibanci ba da tallafin karatu a hukumar ba da tallafin karatu na jihar Zamfara.
Ina kira ga jama'a jihar Zamfara gaba ɗaya, na farko to Allah su kiyaye doka wadda aka zartar yanzu ma'aikatan lafiya da ma'aikatan lafiya da gwamnati gaba ɗaya ta jiha da gwamnatin tarayya gaba ɗaya dangane da wannan lalura da muka shiga duk duniya gaba ɗaya.
Wannan coronavirus muke fama da shi duk duniya.
Hakika akwai ta.
Wannan cuta gaskiya ce.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Wannan ciwo gaskiya ne.
Cutar corona gaskiya ne.
Wagga cuta tabbas gaskiya ce.
Baka da ikon ka kore abin da gashi ya tabbata ga zahiri ilmance, kuma mutanen da za ka yi zargin cewa su sun ka shirya wani makida, to musibar ga daga gare su take, kuma musibar ga suna cikin ta su kansu. Don haka saurin ka kore ko ka ce ma al'umma duk babu wannan annoba baki ɗaya, ku je ku aikata abin da kuka so, a'a, wannan saba makarantarwa ce ta addinin Musulunci.
Alhamdulillah, bai riga ya kawo nan Zamfara ba, kuma muna fatar kada Allah ya kawo shi.
Babban kirana ga al'umma shine ita dai wannan cuta ta coronavirus hakika akwai ta. Mutum ya yarda da haka, sannan kuma ya saurari shawarwari na ƙwararru akan wannan cuta.
Domin wannan cuta ta kashe miliyoyin mutane a faɗin duniyar nan baki ɗaya.
Musamman ma ƙasashen da ake ganin cewa sun ci gaba, su ma ya fi damuwa. Allah ya sauwaƙa, kar ya kawo mu, domin mu ba mu da wannan ƙarfin kare kanmu irin da su suke da. Kullum zaka ji mutum 500, 700 sun mutu. To su kenan, ina ga mu da ya shigo da wannan namu.
Allah Ubangiji shi ya yi mana wannan musiba, kuma kamar yadda ya kamata ana ta faɗa cewa kada Allah ya kawo ta, amma dai a bi umarnin Masu kiwon lafiya.
Saboda shi addinin mu yana cewa fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamuna, ku tambayi masana in ba ku sani ba.
Muna kira ga jama'a su bi wannan doka da oda ta rihe huska, ta in za ka tari ka samu kyalle ko kuma wanga tishu wanda za ka ɗan kariya ka zubar. In za ka zubar da yawu, ka san inda za ka zubar da su. Idan za ka in ka ci abinci ko kafin ka ci abinci, duka a wanke hannu.
Domin yawan wanke hannuwa, kamar yadda ake faɗi, yana da amfani gare mu, kuma mu kiyaye da wanke hannuwan nan.
Da haka musulunci ba abin da bai kawo mana ba, ya gaya mana da ake yi, kuma musamman matakan da ake ɗauka na tsafta, mu da ma akan su muke. Wanke hannu, hadisi ya gwada mana ka tashi bacci ko ba za ka yi sallah ba, ka wanke hannu. Sannan ga tashi za ka yi asuba, idan za ka kwanta sai ka wanke hannunka, sai ka yi tsafta zuwa shiga kwana.
Wannan in mun yi haka mun cika ɗaya daga cikin sharuɗoɗin imani da Allah ya ɗora mana.
Gaisa da mutane wanda bai zama dole ba, ka bari ma ba zai zama dole ba, ka samu ɗan takunkumin huska a sama huska.
Mu ƙara kiyayewa, mu rage mu'amala cikin mutane, mu dinga zama a gidajenmu, kuma mu daina yawan ba da hannaye muna gaisawa.
Don a nisanta daga wannan annoba, Allah ya tsare mutum, to mutum zai yi wannan bai kawar da tawakkali ga Allah ba. Ka yi addu'a kuma ka yi irin wannan rigakafi ɗin wanda an ka ce, misali in an ce tsaftace jikinka, ka wanke hannuwanka, ka yi nisa daga wanda Allah ya jarabta da ita. Duk wannan abubuwa sananne ne ga addinin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk irin waɗannan abubuwa.
So ina kira ga mutanen Zamfara su tabbatar da cewa suna tsaftace jikinsu kuma suna kula da yara da kuma inda suke kwana.
Ina kira ga al'umma su zama cewa sun bi dokoki da duk wasu abubuwa waɗanda za a gaya masu, in ji malaman lahiya masu ruwa da tsaki akan yaɗuwar wagga cutar, wanda yake ta biyan haka nan shi zai sa mu samu dogaro da rashin kamuwa da wagga cutar ga al'ummarmu.
Ina kira ga al'ummar jihar Zamfara da sa ido, musamman da mutanen da suke yawan shigowa a cikin jihar nan. Duk da mun san cewa wannan an ba jami'an tsaro haƙƙin tara wa'annan wurare, to ya kasance su wanda aka ba wannan dama da su tsaya tsakaninsu da Allah da su yi aikin da ya dace su yi, ba ya kasance ba ana ta samun matsaloli, mutane suna ta kiraye-kirayen waya cewa ga anan daga Lagos, daga Abuja ma ana wuce kewa a nan. Duk da mun san kowace jiha sun ɗauki mataki, to kamata ya kasance jami'an tsaro su tsaya tsakaninsu da Allah su tare duk wani wanda ke shigowa a cikin jihar Zamfara.
Musamman ɗalibanmu akan su kiyaye kawunansu, su kuma su bi dokokin da ƙa'idojin da shugabanni da likitoci da malaman addini suka gindaya mana domin kariyar lahiyarmu da kuma al'ummarmu da jihar mu baki ɗaya.
Abubuwan da aka ce a kiyaye, a kiyaye su, domin shine abin da zai sa mu tsira.
Idan abin ya kai ga cewa a ɗauki mataki na ruhe masallatai, na ruhe kasuwai don kiwon lafiya da gudun afkuwar bala'in nan, muna fatan jama'a za a kyautata biyayya ga ita hukuma da kuma ita ma'aikatan lafiya. An ce ka taya Allah kiwo ya fi ka ce Allah na nan.
Don neman kariya da neman samun lafiya, addinin musulunci Allah cewa kai ma ja'ala alaikum fid dini min harajin, ba mu sanya maku kunci ba cikin addini. To rayuwar addini duk gaba ɗaya al'amurra masu sauƙi ne. Don haka muna kira ga al'umma a ƙara mai da al'amari ga Allah subhanahu wa ta'ala, a ƙara ƙasƙantar da kai wurin Allah da addu'o'i da alƙanuti, domin Ubangiji ya kuranye mana wannan musiba da ya jarabce mu da ita. Muna roƙonka Allah ka kawo mana sauƙi, ka kuranye mana inda duk bata iso ba, Allah kada ka shigo da ita, inda kuma ta shiga Allah ka kuranye, wayanda suka kamu kuma Allah ka ba su lafiya.
Allah Ubangiji ya kare mu baki ɗaya.
Allah Ubangiji ya yi mana wannan musiba.
Ya rabbal alamin.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wannan saƙo ne daga kwamishinan kula da yaɗa labarai na jihar Zamfara, Honorable Suleiman Tunau Anka, kuma shugaban ƙaramin kwamitin kula da yaɗa labarai da wayar da kan al'umma na babban kwamitin kula da daƙile cutar coronavirus da kuma magance ta a jihar Zamfara, wanda ke ƙarƙashin kulawar shugaban majalisar dokoki ta jihar Zamfara, Honorable Nasiru Ma'azu Magarya.
Bari mu fara da Malam Ibrahim. Malam Ibrahim.
Na'am.
To wani hali duniya take ciki, musamman dangane da Wannan cuta ta mashaƙo. Za mu so ka ba masu kallon mu alƙalumman da ake ciki a yau dangane da mutanen da suke ɗauke da wannan cuta da ma waɗanda suka rasa rayukansu, haɗi ma da waɗanda ake ganin kawo yanzu wataƙila sun samu waraka wannan cuta.
To masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Kuma kamar yadda aka neme ni in ba da, za mu fara ba da alƙalumman wato waɗanda suka kamu da wannan cuta ko waɗanda aka tabbatar da suna ɗauke da wannan cuta a wannan rana ta Laraba, 8 ga watan 4 na shekara ta 2020, a daidai ƙarfe 1 da minti 7 na rana wannan rana. An samu mutanen da aka tabbatar suna ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta shaƙe numfashi ko kuma COVID-19 1,447,904 su ne waɗanda aka tabbatar da suna ɗauke da wannan cuta a duniya baki ɗaya a daidai ƙarfe 1 da minti 7 na wannan rana Laraba, wato 8 ga watan 4 shekara ta 2020 daidai. Sannan wato bisa ga wannan ƙididdiga, an samu ƙarin mutane 61,624 daga jiya zuwa yau ɗin. Daga jiya Talata 7 ga wata zuwa yau Laraba 8 ga wata, an samu ƙarin mutum 61,624 waɗanda su ma suka kamu da wannan cuta a duniya baki ɗaya. Sannan waɗanda suka mutu, wato tsakanin jiya Talata ya zuwa yau Laraba, an samu mutum dubu wato 83 da kuma 412, wato adadinsu kenan.
Gaba ɗaya waɗanda suka
Gaba ɗaya waɗanda suka mutu a sanadiyar wannan cuta tun daga farkonta watan Janairu har ya zuwa yanzu, shine adadinsu ya tashi 83,412. Wato ma'ana an ƙara samun mutum 4,390 waɗanda suka mutu tsakanin jiya Laraba ya zuwa yau, tsakanin jiya Talata ya zuwa yau Laraba.
Tsakanin ƙarfe 4 da minti 16 na jiya zuwa da minti na yau.
Na jiya ƙarfe 1 da minti 7 Na yau.
Laraba.
Yawwa, an samu ƙarin mutum 4,390 waɗanda suka mutu a sanadiyar wannan cuta. Sannan waɗanda suka warke ga baki ɗaya kwata-kwata tun farkon cutar ya zuwa yau Laraba da ƙarfe 1 da minti 7, adadinsu ya tashi 309,183. Ma'ana an samu ƙarin 11,804 waɗanda suka warke daga wannan cuta tsakanin jiya Talata 7 ga wata ya zuwa yau Laraba 8 ga wata na huɗu na shekara ta 2020. Malam Ɗahiru, kaji ainihin alƙalumman da ke akwai dangane da waɗanda suka mutu tun farkon wannan cutar ya zuwa yau Laraba, da kuma waɗanda suka kamu da cutar tun farko har ya zuwa yau Laraba ɗin.
Kamar waɗannan alƙaluman naka suna nuna adadin waɗanda suke mutuwa ya zarta waɗanda suke warkewa bisa ga wannan ƙididdigar ta.
Eh, wannan
Domin kamar bayanan da ka karanta mana suna nuna kusan mutum 61,000 ne tsakanin jiya daga zuwa yau suka kamu ne ko?
Eh, suka kamu.
Yawwa, sai gashi waɗanda suka warke iyakarsu 11,804. To Allah ya ba su lahiya. To Malam Ibrahim,
Abinda za mu yi la'akari ma da shi a nan shine adadin waɗanda suke mutuwa bai kai adadin waɗanda suke warkewa ba. Ma'ana akwai labari mai daɗin ji, wato masu warkewa Sun fi masu mutuwa yawa.
Tunda ƙididdigarka tana nuna mutum 4,309
Yawa, da 90 suka mutu.
da 90 Suka mutu.
Cikin awa 24.
Yayin da 11,000
yayin da mutum 11,804 suka warke cikin awa 24.
To Allah shi
Wannan ya nuna cewar ana samun labari mai daɗi.
Ƙasa da awa 24 ne, tun da ƙarfe 4 da minti 16 zuwa ƙarfe 1 na ranar
Yanzu kuma
na rana yau wato.
To Malam Ibrahim, wannan ƙididdigar taka, ya alƙaluman suke tahiya idan muka ɗauki matakin ƙasashe na duniya?
To, a ƙasashe na duniya ga baki ɗayansu da a wannan ranar ta Laraba, 8 ga wata na huɗu na shekara ta 2020, da misalin ƙarfe 1 da minti 7, a ƙasashe biyar ne suke kan gaba wajen wannan cuta. Akwai na farko ƙasar Amurka, ita ce take kan gaba da kamuwa da wannan cuta, inda adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta tun da farkonta har ya zuwa yau ɗin, adadinsu ya kama 400,549. Sannan waɗanda suka mutu a ƙasar ta Amurka sun kama, adadinsu ya kama 12,857. Sannan waɗanda suka warke, adadinsu ya kama 21,711, wato a ƙasar ta Amurka kenan. Yawwa, sai ƙasar da take bi mata ita ce ƙasar Spaniya, Spain, wadda ita kuma adadin waɗanda suka kamu da wannan cuta tun daga farko kawo yau ranar Laraba ɗin ya kai 146,690.
Wato Spain.
Sai waɗanda suka mutu a ƙasar ta Spaniya, wanda adadinsu ya kai 14,555. Waɗanda kuma suka warke daga cutar a ƙasar ta Spaniya, adadinsu ya kama 48,000 da wato 21. Yawwa, so ƙasar Spaniya kenan, wadda ita ce ta biyu a jerin ƙasashe da suke kan gaba da wannan cutar. Sai kuma ƙasa ta uku wadda take ita ce ƙasar Italiya. Ƙasar Italiya, adadin waɗanda suka kamu da cutar kawo yanzu sun kama 135
130.
135,586 su ne suka kamu da wannan cuta a ƙasar ta Italy. Sannan waɗanda suka mutu a ƙasar ta Italy kawo yanzu sun kama 17,127. Sai kuma waɗanda suka ji sauƙi, waɗanda suka warke daga cutar a ƙasar ta Italy, adadinsu ya kama 24,392. Sai kuma a ƙasar Faransa, ita ce ta huɗu a jerin ƙasashen da suke kan gaba da wannan cuta, inda adadin waɗanda suke ɗauke da cutar, adadinsu ya kama 1,109 da kuma 69. Sai waɗanda suka mutu a ƙasar ta Faransa, inda adadinsu ya kai 10,328. Waɗanda kuma suka warke a ƙasar ta Faransa, adadinsu ya kama 19,337. Sai ƙasa ta ƙarshe a cikin jerin ƙasashe biyar da suke kan gaba a wajen wannan cuta, wadda ita ce ƙasar Jamus,
Wato Germany.
Wadda adadin waɗanda suka kamu da cutar ya kai 107,663. Sannan adadin waɗanda suka mutu a ƙasar a sanadiyar wannan cuta, jimlar su ta kama 2,016. Sai kuma waɗanda suka warke daga wannan cuta a ƙasar ta Jamus, adadinsu ya kama 36,000 da kuma 81. Wannan su ne jerin ƙasashen da suke kan gaba, wato ma'ana su biyar a wannan rana ta Laraba a duniya baki ɗaya, a wannan rana ta Laraba 8 ga watan huɗu na shekara ta 2020.
A duniya gabaki
Wannan shine ainihin jimla ta ƙasashen da suke kan gaba ga wannan cuta.
To Malam Ibrahim, za mu so mu ji ita kuma nahiyar Afirka, ya jadawalin alƙaluman yadda wannan cutar take shiga ƙasashen na Afirka da yake yanzu?
To, a kawo ƙarfe 1 da minti 7 na wannan rana ta wato Laraba 8 ga watan huɗu na shekara ta 2020, a ƙasashe guda biyu ne ba su kamu da, ba su da ko da mutum ɗaya da ya kamu da wannan A nahiyar Afirka.
Bakwai. A duk nahiyar Afirka.
Yayin da ƙasashe 52 daga cikin nahiyar ta Afirka, dama ka san ƙasashen nahiyar Afirka 54 ne. To 52 daga cikinsu ko ina an samu wannan cuta. Sannan biyu daga cikinsu ba a samu cutar ko da mutum ɗaya ba. To sai yanda tsarin yake gabaki ɗaya, waɗanda suka kamu da wannan cuta a nahiyar ta Afirka duk jimlar su gaba ɗaya su 10,068.
A duk Afirka, ƙasashen na 52.
Ƙasashen na 50 Yawa.
da biyu.
To sai kuma waɗanda suka mutu a duk nahiyar ta Afirka a sabili da wannan cuta mutum 487. Sai waɗanda suka warke daga nahiyar ta Afirka ga baki ɗayanta a sanadiyar wannan da suka kamu da wannan cuta mutum 993. Yauwa, kaji yadda ainihin abubuwan suke. Amma dai an ce wannan cutar tana ci gaba da yaɗuwa a cikin nahiyoyin, wato nahiyar ta Afirka, kuma ƙasashen da suke kan gaba a cikin ƙasashen da suka kamu da wannan cuta a nahiyar ta Afirka su ne Afirka ta Kudu, ita ce ta farko, sai kuma ƙasar Algeria, sai kuma ƙasar wato Masar, Egypt kenan.
Watan Egypt.
Yawa, su waɗannan ƙasashe su ne suke kan gaba da kamuwa da wannan cuta a nahiyar ta Afirka. Wannan kaji abin da yadda al'amarin yake.
To Malam Ibrahim, mun gaishe ka, za mu Baka dama ka ɗan shara mu tafi hutun takaitaccen lokaci.
madalla. Yawwa.
Idan mun dawo sai mu sauko gida Najeriya mu ji kuma wani hali ake ciki dangane da yaƙi da ake yi da wannan cutar.
To, madalla.
Masu kallon mu, sai a dakace mu.
To, madalla.
Ga kira ga mutane bai ɗaya. Coronavirus cutar da ta addabi duniya. Mu kiyaye tsafta, lafiya ce jarin rayuwa. Wai mecece corona? Ana ta faɗa mu jiya. Cuta ce 'yan uwa, gashi nan ta addabi duniya. Ba dabba ba mutane, ana iya ɗauka bai ɗaya. Hanyoyin numfashi take bi, ba ta barin ɗaya. Bayyana ta jikin mutum sati 2 ba ta yin ɗaya. Amma kuma na ji waɗansu mutane na ta hayaniya. Sun ce cutar ma wai ƙarya ce, ba ita duniya. Wasu sun ce wai baƙar fata ba ya yi gaskiya. Na ji an ce ba ta kama musulmai, an saki gaskiya. Ita annoba idan har ta zo ba ta yin wariya. Kuma ɗauki matakin kare kai, magana kan gaskiya. Ta yaya wai ake ɗauka? Ki faɗa mana 'yar uwa. Da me ita in ka haɗa jiki za ka iya kamuwa? Ko ai atishawa in kana gun sai ka yi kamuwa. Ko da tari mai ita in yayi sai ta yi yaɗuwa. To menene alama na cutar tun da kina gani? Likitoci sun ce da akwai ciwon kai kun gani. Da akwai kuma zazzaɓi har mura in ta yi tsanani. Ciwon ƙirji da limoniya har koda na jini. To yaya za mu kare kanmu gudun yin kamuwa? To a farko tsafta ita ce jigon kuma garkuwa. Wanke hannunka da sabulu, cuɗa ku na saruwa. Atishawa, tari, sanya tishu don kare 'yan uwa. A kiyaye kai hannu a baki da hanci idanuwa. Da akwai takunkumin rufe hanci kusa da garkuwa. A nemi abinci mai kyau, a sha 'ya'ya na itatuwa. A tsaftace duka abin da ake ta taɓa shi da hannuwa. Matattakala ta bene da ƙofa har da abin hawa. Haɗa tebur, kujera na ofis kafin kai hawa. Daga kun ji alamomin mu na baya za su yi wanzuwa. Garzaya gun likitoci, faɗa musu me ke faruwa. Shin wai da akwai maganin ta ne? Ki faɗa mana 'yar uwa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Kada dai a sha'afa, ana tare da shirin yaƙi da cutar mashaƙo, shirin da tashar gidan talabijin ta Standard Voice ke ɗaukar nauyin kawo ma masu kallon mu a kowace rana. A yau Laraba 8 ga watan 4 shekara ta 2020 ma muna kawo muku wani sabon shirin ne tare da abokan aiki na kamar yadda na faɗi. Malam Ibrahim, bari in sake dawowa gare ka. Mun riga dai mun ji, masu kallon mu sun ji halin da duniya take ciki da kuma nahiyar mu ta Afirka. To me ake ciki a Najeriya dangane da yaƙi da wannan cuta?
To, Najeriya yau ranar Laraba 8 ga watan 4 na shekara ta 2020 an waye gari ya zuwa ƙarfe 1 da minti 7 na wannan rana a Najeriya ta waye gari tana da mutane 254 Waɗanda suke ɗauke da wannan cuta ta mashaƙo ko kuma coronavirus ko kuma COVID-19. Sannan mutum shidda ne aka tabbatar da sun mutu kawo yau ɗin nan, waɗanda suka kamu da wannan cuta ta mashaƙo a Najeriya. A cikinsu kuwa har da wani mutum da ya mutu a garin Daura jiya.
Ta jihar Katsina.
Ta jihar Katsina sabili da wannan cutar. Sai kuma waɗanda suka warke daga wannan cutar, kawo yanzu mutum 44 ne aka tabbatar da sun samu warkewa kuma an sallame su daga asibitocin da suke daban-daban a Najeriya. Sai kuma kamar yadda muka ce, jihar Katsina ta samu mutum na farko da aka samu yana ɗauke da wannan cuta, kuma likita ne wanda yake a garin Daura, kuma mutumin ya mutu. Sannan kuma gwamnatin ta jihar Katsina ta ba da izinin a killace dukkan waɗanda ake zaton ya yi hulɗa da su, har da iyalansa da kuma waɗanda suke aiki a asibitin da yake aiki da kuma asibitin ta zo yana da asibitin ƙashin kansa. Sannan kuma ta ba da umarnin da a binciko dukkan mutanen da suka yi hulɗa da shi domin a tabbatar da an gwada su ko sun kamu da wannan cuta ko kuma a'a. Sai kuma maganar cewar hana zirga-zirga har yanzu tana nan ana ci gaba da ita a Najeriya, musamman a Abuja da Lagos da kuma jihar Ogun da shugaban ƙasa ya ba da umarni. Sannan gwamnatin Najeriya ta ce akwai ma yiwuwar za ta wato ɗaga shi wannan abin, ta ƙara ranakun da za a rufe hana zirga-zirgar. Ma'ana kenan za a iya ƙara cewa za a ci gaba da yin wannan Hanawan.
Da hanawa.
Da yake adadin da ta ba da na sati 2 ne. Yanzu kuma yayin da ake ganin kamar wa'adin zai cika, kuma har yanzu akwai sauran rana a kaba.
Kwarai da gaske. Yawwa, to sai kuma ainihin shi kwamitin da shugaban ƙasa ya naɗa domin sa ido da gano waɗannan abubuwa ɗin, yana nan yana ci gaba da aikinsa da yi ma mutane bayani kamar yadda ya kamata dangane da abubuwan da suke faruwa. Sannan ita ma cibiyar kula da yaduwar cututtuka ta Najeriya, NCDC, tana nan tana ci gaba da zakulo mutane da kuma gwada su domin tabbatar da cewar an gano waɗanda suke ɗauke da wannan cuta. Haka kuma ita ma ma'aikatar kula da tallafi ga al'umma, wato Humanitarian Services and Social Development, ita ma tana nan tana ci gaba da disaster management, tana nan tana ci gaba da wato gudanar da ayyukanta, tana ba da tallafin da shugaban ƙasa ya ce a bayar ga mutane, musamman a jihohin da abin ya yi muni. Malam Dahiru, kaji halin da Najeriya take ciki a wannan rana.
To Malam Ibrahim, an gaishe ka. Bari mu sassauto daga Najeriya mu zo gida jihar Zamfara. Malam Abubakar, me ake ciki to a jihar Zamfara? To ka canye lokacin shi.
Abin da yake ta taɓowa ne suke ƙara tura ni kusa da irin cikin bayanan shi. Jama'a, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Wato akwai wani abin da yake ta motsa ni, shi yasa kuka ga ina Yayin da zaka ga gwamnatin tarayya kullum sai sun yi taro na 'yan jarida, su gaya musu ga abin da ake ciki, ga inda aka kwana, ga inda aka tashi, ga abin da aka yi.
kana gyara.
Nan ban sani ba ko wasu jihohi, tun da ban ga ban kira wasu abokan aikinmu na can na ji ba, amma ko suna yi ko ba su yi, mu ba ruwanmu. Kamata ya ce Zamfara mun tashi da gaske, mu ma a ce kwamishinoni da kuma kwamitin nan na sifika,
kwamitota,
da na mataimakin
gwamna, a ce duk suna fitowa a kullum.
Suna yi ma mutane jawabi.
Malam Ibrahim, suna ma mutane jawabi, a kira 'yan jarida.
Kamar yadda wannan shirin kullum yake zaunawa.
Kamar yadda wannan muke yi kullum. Yana ɗan rage mana ƙarfin bayanin da za mu yi wanda ya shafi jihar Zamfara. Inda ba don muna ɗan kekewayawa ba kuma muna kiran mutane, kamar yanzu za mu ɗan kira wasu wayanda muka sami lambobin su, mu ɗan kira su su yi mana bayani.
Musamman dangane da bayanin da mai girma kwamishinan muhalli ya yi mana satin da ya gabata na cewa za a gudanar da heshi a duk faɗin jihar Zamfara. To mun riga mun shirya wakilanmu waɗanda yanzu haka za mu kira su a cikin wannan shirin domin su baiwa masu kallon mu bayanin halin da ake ciki dangane da wannan aikin da shi kwamishinan muhalli, wato Dr. Nura Isa, ya yi bayani.
Irin wannan abin ne ya kamata a ce ita su waɗannan kwamitocin guda biyu suna yi mana, a ce su kira 'yan jarida kullum Ko da da maraice ne, mu 'yan jarida kullum koyaushe ka ga mu cikin aiki muke. Saboda haka da ka ce a zo wuri kaza za a yi bayani, Da gudu za a gama a wurin, sai dai masu taron su saba wa lokaci.
Da gudu.
To amma a duk da haka, a yanzu mutane da yawa sun nuna cewa wannan feshi da aka ce an fara shi, kamar yadda muka ba wa mutane kuma bayani a nan cewa lallai an fara feshin nan, tun da shi kwamishinan ya gaya mana, sannan kuma mun nuna kwanakin baya cewa gwamna gashi ya yi gwaji a sakatariyar gwamnati ta jiha cewa an fara wannan feshi.
Da kanshi.
Kuma ya damƙa ma jami'ansa amana.
To, Wayannan yawa cewa su fara. To har yanzu dai mutane da yawa suna koken cewa wannan feshi bai kai gare su ba, duk da an ce daga ƙarfe 8:30 na dare za a fara zuwa ƙarfe 5 na asuba don kada a matsa wa mutane.
Zuwa ƙarfe 5 na asuba.
Wannan mataki ne mai kyau, shirin da ita ma'aikatar kula da muhalli
Muhalli.
Muhalli.
Ta shirya yana da kyau, amma idan ba a fara abin ba, to duk shirin da aka yi kaga an watsar da shi. Ya kamata a ce an fara wannan abu, mutane, don tun da lokacin nan lokaci ne na zafi. Abin da ya sa ba za ka yi mu faɗa wa mutane ana yin abin su yadda ba, don yawanci waje ake kwana yanzu, wasu ma ƙofofin gidajen suke kwana. To ashe ko idan za a fita a ce za a yi irin wannan aiki, to lalle mutane za su sani cewa ana yi.
Kuma da yake maganin ai yana da sinadaran da aka haɗa shi, yana da wato bugun kai.
Je kama kila da yake da yake kana kwance ne kana ciki, kila mu
duk inda an kai shi, alal misali zaka ji.
Kana bacci.
ɗauka kila kana bacci baka sani ba.
Ai yana yin ya kwana.
Amma dai akwai waɗanda fa ke kwana waje. Saboda haka ba yadda za a ce ana yi mutane su ce ba mu shaida ba. Yawwa, saboda haka ya kamata a tabbatar da cewa an fita an yi wannan aiki. Sai maganan wannan na'ura ta gwaji. Idan an lura yanzu haka jiya jiya din aka sami rashin mutum guda daga jihar Katsina.
Jihar Katsina.
Shi wannan likitan daga Lagos yake. Ya taso.
Mutumin Kogi ne kace ko?
Mutumin Kogi ne, eh, mutumin Kogi ne da ya taso daga ya je Lagos daga Dauran, amma yana da nashi asibitin nashi na kanshi kamar yadda ka faɗa a nan cikin Daura.
Garin na Daura.
Ya je Lagos ya dawo, ya Ya shiga gidan shi, ya shiga unguwar da yake, ya je asibitin shi.
Ya shiga gidan shi.
Ya shigo mota ma daga Lagos.
Eh, ai ina zuwa ga wannan. Sannan aka gano bai jin daɗi, aka ce yana da hawan jini da ciwon siga. To da wannan ya zo yana jin wannan ciwon a jikin shi, amma da aka kai shi bayan ya mutu ne ko yana gab da mutuwa ne, aka ɗauki jinin shi aka gwada, sai aka kai wa NCDC, wato wannan wurin na gwamnatin tarayya.
Hukumar kula da yaɗuwar ciwo.
Eh, to jiya aka dawo da bayanin cewa lallai yana da Yana da corona.
Sakamakon gwajin nashi.
Bayan ya mutu.
Bayan ya mutu.
Eh, to abin da nake son in faɗa a nan, wanda nake son in ƙara jawo hankalin al'ummar jihar Zamfara da musamman gwamnatin jihar Zamfara, shine wannan abin da ake gwajin, kaga akwai maganan, akwai abin da ya alamar tambaya. Ba yadda za a yi likitan nan ya zo ya wuce a ce an Yawa, sai dai in ya ƙi gwajin, ko kuma su sun ƙi gwada shi, ko kuma ba a gwada shi daidai ba, ko an gwada shi ba a tabbata ba, a faɗi yana da wannan zafin.
Tun daga Lagos. Eh, Malam Abubakar, ai wannan ya nuna sahihancin zarge-zargen da akwai na cewa a wannan dokar da aka ba da ta rufe iyakoki ana saba mata.
Da ka bani da ka ji abin da nake son in ce, Malam Tahiru.
To bari baka da ma.
Idan mutum zai zo ya wuce haka, wannan rufe boda da aka ce an yi, kaga babu shi kenan. Duk da jiya mun ce lallai mutane su daina bin barauniya hanya, domin ana ɗan kyalewa a wuce. To amma ko da za a ƙyale a wuce din, kaga ya kamata a ce an yi wannan gwajin. To idan wannan likitan ya zo ya tsaya an mashi wannan gwajin, tabbas to kaga Da an gano shi tun daga nan wurin.
Da an gano.
Idan kuwa an yi an ce an yi mashi ne ya wuce, to kaga na'ura ba ta yi kenan.
Ba ta yi kenan.
Sannan kuma duk ma ka kore wancan na jihar Katsina, mu dawo nan Zamfara. Idan har wani zai zo ya wuce, a ce an yi haka, ya shiga jihar da zai je, a ce ya shiga da wannan cuta ya mutu, to ka gani muna cikin hatsari kenan. Wannan Katsina ita ce mafi kusa cikin makwabtan Yawa, na Zamfara.
Da jihar Zamfara.
Saboda haka ya kamata a tsaya tsayin daka a tabbatar da cewa aikin nan da gaske ake. Wannan fa ba magana ce ta wasa ba, magana ce ta rayuka na mutane. Mutum guda ɗin nan ana nuna wa mutane a talabishin da yawa, na san ko Standard Voice ana ɗan nunnuna yadda
wannan cuta take ka yaɗuwa.
kana taɓa ni nan yanzu, ko in na taɓa nan kai ma ka taɓa, sai ga cutar ta tafi, sai ta tafi, sai nan da nan ta kewaye mutane. Ba ta ɓata lokaci.
Ai shi yasa kaga mu ma mun bi wanga tsarin, ga Malam Ibrahim sai kai ma ka can na Eh, ai duk dai matakai ne da gwamnati ta saka.
Ai ba wanda ba wanda ke da ita. Amma wato ya kamata a ce an tsaya da gaske a yi wannan aiki. Ni na sani cewa ka su gwamnatoci daga na tarayya har na jihohi sun nuna cewa lallai da gaske suke, Sun sassawo magunguna, sun sassawo kayan aiki, musamman kayan aiki, duk da ba a kai ga maganar magani ba irin jihohi kamar na Zamfara, amma abin da ya taɓa Katsina ya shafi Zamfara.
Kwarai da gaske.
Saboda haka tun da gwamnatocin nan sun yi ƙoƙarin sun haɗa wayannan abubuwa, to ya kamata a bi kuma a aiki da su, ba a je a tara ba. Ko jiya na ga wani jawabi da shi mai ba gwamna shawara akan harka da 'yan jarida ya ba da sanarwa cewa gwamna ya shiga asibitin Yariman Bakura, ya buɗe wa'yansu kwantenoni wa'yanda sun daɗe suna aje da kayan aiki na
Na ji kawar ana cewa shekara 7 ma da
To kaga wannan barna ce. Irin wannan abu ya kamata a ce in dai akwai kayan aikin nan, to a sake su a yi aiki ga al'umma.
Barna ce ba ƙarama ba. Akwai gadaje na musamman waɗanda suke a cikin kwantenonin da wasu kayayyaki dai na asibiti waɗanda akwai buƙatar su a jihar Zamfara.
Ka gani? Ka gani? Sosai. Gadon taɓa kawai zaka iya juya duk inda kake Ka gani?
duk inda mara lafiya ake so a juya shi, a juya shi.
Saboda haka irin waɗannan abubuwa kada a yi sake da su. Idan gwamnati ta kawo abu, to a tabbatar da cewa an yi aikin. Har shi gwamnan ba wai zama zai yi ba tun da ya sa wakilan shi yana ganin za su yi ko kuma suna yi. Ya kamata ya riƙa bi kaf kaf yana ganin abin da ake yi, ya tabbatar da cewa an yi aiki da waɗannan abubuwa. Sannan ina son yi magana na kayan alatun nan da ake rabon su a jiha-jiha. Banda wanda aka ce na gwamnatin tarayya, wanda har yanzu ba mu gansu a nan Zamfara ba, wanda jihar Zamfara ma ta ce ta karɓa har yanzu, banda kwanda aka ce an yi warwaso kwanakin baya, ko da yake wasu sun ce ba warwaso aka yi ba.
Wani dai wanda ya zuzzube haka dai ƙasa.
Yawwa, to ko ma menene, banda batun wannan kwan, har yanzu dai ba wanda ya zo ya tabbatar mana da cewa an kai mashi wani abu daga cikin wayannan kayayyaki na alatu. Duk da dai mutanen Zamfara ana iya cewa ai ba a ce a zauna gida ba, amma dai an dan takaita wa mutane zirga-zirga da harkokin yau da kullum. To ma daman za ka yi haka, ya kamata a ce akwai shiri na musamman. Shi yasa gwamnati ta ce tana buƙatar masu hannu da shuni su taimaka a kawo gudumawa na abinci, musamman abinci, sannan kuma da kuɗi. To an fara kawo wayannan abubuwa. An je an nuna mana gwamna ya shiga ya ansa ya damƙa wa kwamitin da ke da nauyin kuma ya ba da umarnin cewa a raba su.
Kuma ya ba da umarnin
To kaga Ga marasa.
ga marasa galihu.
To ya kamata a ce ni dai a layin gidana na sa akwai marasa galihu da yawa, kuma ban ga an ce an shigo da su ba, ko ba wanda ya ba mu bayanin.
To Malam Abubakar, saboda wa'yan batutuwa musamman akan rabon tallafin abinci da gwamnati ake sa ran za ta ba da da kuma heshin maganin da kwamishina ya yi alkawalin cewa a ranar Asabar ɗin da ta gabata za a so mu gudanar da wannan heshin. Yanzu haka kai tsaye mun shirya za mu tuntuɓi al'ummomi daban-daban a cikin jihar Zamfara domin jin halin da ake ciki a yankunan su dangane da wannan batu guda biyu na rabon kayan abinci da kuma feshin magani. Bari mu fara da wani mazauni Kwatarkwashi da take a nan gundumar karamar hukumar mulki ta Bungudu a nan jihar Zamfara, wato Malam Adamu Kwatarkwashi. Ga Malam Adamu Kwatarkwashi muna nema, idan mun same shi za mu ji daga gare shi wani hali ake ciki yanzu. To jama'a masu kallon mu, kamar yadda muka ce muna neman Adamu Kwatarkwashi, amma dai ba mu same shi ba. Mun samu Malam Bashir Hassan, wani ɗan ƙungiyar kare rajin haƙƙin bil'adama wanda yake a nan Gusau, jihar Zamfara. Yanzu haka dai Malam Bashir yana tare da mu kai tsaye saman layi. Malam Bashir, kana jin mu?
Eh, ina jin ka, Malam Dahiru, ya aiki, ya lokaci?
Da godiya. Malam Bashir, akwai batutuwa guda biyu da muke so mu ji daga bakinka: maganar heshin magani da gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin a yi dukkanin lunguna da sakuna na jihar Zamfara, da kuma maganar rabon kayan tallafi zuwa ga marasa ƙarfi a jihar Zamfara. Me ake ciki a yankin da kake?
Eh, to ni a yankin da nake gaskiya ban ga heshin magani ba, abu na farko. Amma dai jiya wajejen ƙarfe 6 na shiga can prison quarters.
Na'am, prison quarters.
Dan uwana na tarar da na ji smell na chemical, na ji kamshin chemical. Sai nake tambayar wasu yayan shi ce yanzu yanzu heshi ne aka yi a unguwar. To amma gaskiya baya ga nan ni inda nake ba a yi ba, kuma maganan kayan tallafi gaskiya ban sani ba ko da an raba wani, amma da ni inda nake a halin yanzu ba a yi, ban samar da wannan heshin ba, ban kuma ji labarin ana rabo ba ko da ga wani nan inda nake gaskiya. Amma dai shi magana inda na sani kamar can unguwa za ma prison quarters, gaskiya jiya waje dan ƙarfe 6 na shiga wurin, na ji wannan kamshin, kuma yaran su suka tabbatar mun cewa shi ne aka yi unguwar.
Ƙarfe 6?
Wurin an yi.
Malam Bashir, ƙarfe 6 na maraice ko na safiya?
Na maraice.
Oh, to.
To ya kake ganin yadda jama'a suke ba da haɗin kai, musamman game da kira da likitoci da masana kiwon lahiya ke yi na a dinga tsaftace muhalli, a kuma wanke hannu da sauran wasu shawarwari akan guje ma wannan cuta ta coronavirus?
Eh, to alhamdulillah, mu ka san dama nan wurin dai maganan wanke hannu ne, aka ce ma yankin arewa ne, wurin da yake kusan musulmi ne kusan ko da yaushe. To zaka ga ana arwalla, wani ma bayan wanda ake yi guda biyar na salloli biyar, wani zaka ga wani lokaci yakan samu wani zai yi nafilfili wani lokaci, kamar lokacin da rana take bullowa, salatu duha, wani zai wanke hannuwa. Kaga kuma ana wanke shi kamar su uku ne. Sannan bayan haka a bankuna za ga mutanen mu suna sa sanitizers ɗin nan, kuma suna ba da haɗin kai, suna wanke hannuwansu bakin gwargwado.
To
Dan dai Allah shi kare mu ga wannan cuta, kar ma ta zo balle har a samu mu kai ga neman maganin ta.
To madalla Malam Bashir, muna godiya, da fatar Allah ya ƙara kare mu baki ɗaya.
Amin amin, to na gode.
To madalla, madalla. To jama'a masu kallon mu dai, kai tsaye yanzu kuma mun samu wani mazauni garin Talata Mafara da ke a nan jihar Zamfara, wato Barista Aminu Sa'adu, wanda shi ma yanzu haka yana a garin Talata Mafara. Barista, kana jin mu?
Eh, ina jin ƙwarai da gaske.
To madalla barista, menene ake ciki karamar hukumar mulki ta Talata Mafara dangane da umarnin da gwamnatin jihar Zamfara ta ba da na cewa a tabbatar da gudanar da heshi lungu da sako na jihar Zamfara, da kuma tallafin da ake sa ran gwamnatota suke za su ba da musamman ga marasa galihu a jihar Zamfara ko kuma a sassan Najeriya?
To alhamdulillah, kamar dai yadda ka tambaye ni, so kuma iya gwargwado na zagaya cikin gari, na ga yadda abubuwan suke wakana, kuma na tuntuɓi mutane daban-daban daidai yadda suka ga alfanu ko kuma ya suke ganin alfanun abun, kuma ya abun zai amfane su, ya abun zai kasance. So wasu sassa cikin gari an fara da kuma ƙauyuka, don har ƙauyuka ma na kira, kuma an ce masu waɗanda za su kai magungunan suna kan hanya. Wasu ƙauyuka kamar irin ainihin Kagara, a Ruwan Gizo da suke nesa, cewa magungunan sun isa. So amma wasu wuraren kuma an ce dai amma waɗanda za su je su kai magungunan suna kan hanya. Amma dai nan cikin gari, kamar yadda na kewaya ya gwargwado, an gaya mun cewa a wasu eriyoyi ko kuma shiya ko kuma anguwanni an fara wannan aiki na heshi din.
Ka gani da idanunka ko dai duk labari ne kake ba da?
Eh, to alhamdulillah, ka san idan ka samu ganau kamar ka gani, idan ka samu kuma jiyau kamar kuma kila ka jiya.
To magana ba da tallafi ga marasa galihu kuma?
Eh, to ka san shi maganar ba da tallafi kusan akan iya cewa a wani kila jadawali ko kuma wani fom ne za a iya cikewa, wanda kila ɗaiɗaikun al'umma daga shiyoyi daban-daban ko kuma unguwanni da kuma ko kuma mazaɓu. To ta wannan hanyoyin ne ainihin su masu kuma wannan shirin shi kuma ta wannan ɓangaren ne suka bi.
Ba shiri ba ne barista, ba shiri ba ne. Akwai tallafin da gwamnati ta yi ikirarin cewa za ta ba da. Alal misali, kamar an ce mun shaidar da yadda aka raba kwai da tsohon gwamnan jihar Zamfara ya ba da shi gudunmawa, akwai kuma buhuna abinci da sauran kayayyakin masarufi. Akwai, ka gani da idanunka inda ake raba su, ko ka ji wanda ya amfana da wannan tallafi?
To alhamdulillah dai kamar su buhunan da kai magana su ban gansu ba gaskiya. Amma dai kamar yadda kake ji ko kuma zan gaya maka yanzu shine shi wannan bayar da tallafin kwai, alhamdulillah gaskiya na halarci wurin, kuma na ga yadda aka rarraba shi, kuma tun daga bakin ainihin ofis ɗin da ake raba shi har zuwa ainihin mazaɓu da kuma zuwa runhunan da ainihin abubuwan kwan ake so ya isa.
To barista, muna godiya ƙwarai, sai wani lokaci, da fatar Allah ya muna kariya.
To amin, muna godiya.
To masu kallon mu dai, saboda matsalar sadarwa mun kasa samun wakilin namu na yankin Ƙauran Namoda wanda muke so ya ba mu bayanin halin da ake ciki, sai dai kuma bayanan da muke da su dai suna nuna cewa a har yanzu dai akwai karamcin a ganin inda ake gudanar da wannan feshin da kuma rabon sauran kayan alatu, musamman dai wasu daga cikin al'ummomin da muka tuntuɓa sun tabbatar mana da cewa sun dai ga ana rabon kwai, wasu da dama kuma suna faɗin cewa sun samu wannan tallafin na kwai, amma dai sauran kayan alatun ne har yanzu ba mu samu bayanai masu inganci na cewa me ake ciki dangane da rabon wa'annan. Akan wannan nema muka ga ya dace mu sake neman shi kwamishinan muhalli na jihar Zamfara, wato Dr. Nura Isa Gusau, Domin ya ba mu bayanin halin da ake ciki dangane da wannan muhimmin aiki na heshin magani da kuma ina aka kwana. Duk da yake kamun shigowa wannan shiri mun tuntuɓe shi sau da dama ba mu same shi ba, mun kuma aika mashi saƙon gatta kwana, amma dai har yanzu da muke magana bai amsa wannan saƙon ba. Yanzu haka ma dai mun ga ya kamata mu sake kiran shi domin masu kallon mu watakila za mu iya samun shi sai ya mana bayani.
Try later. Goodbye. Your calling cannot be reached. Try later. Goodbye. Calling cannot be reached. Try later. Goodbye.
To ga duka alamu dai ba za mu iya samun kwamishina ba ko a yanzu, domin ga duka alamu na'ura na nuna mana cewa ba za mu iya samun shi ba. Mun dai ƙoƙarin mu haɗa masu kallon mu da shi ne domin ya yi mana bayani. Malam Ibrahim, ka ji abin da al'ummomi musamman a yankuna daban-daban na jihar Zamfara suke faɗi dangane da wannan muhimmin batu guda biyu, musamman akan maganar heshin magani da kuma rabon kayan alatu, wanda tuni mai girma gwamnan jihar Zamfara ya riga ya kaddamar da waɗannan ayyukan kuma ya damka amana gudanar da waɗannan ayyuka ga ɓangare sassa na mutane daban, jami'an gwamnati daban-daban. Wani sharhi za ka yi mana dangane da waɗannan bayanan nasu?
To Malam Ɗahiru, wato idan ka kalli abubuwa za ka ga cewar kamar mu jihar Zamfara ba mu ɗauki wannan matsala da wani muhimmanci ba. Wato muna wargantawa da ita fiye da yadda kake zato. Kuma wannan ba matsalar wasa ba ce. Misali da zan ba da shine wannan likita da ya mutu a Daura.
Jihar Katsina.
Jihar Katsina. Ai kaga ɗan Kogi ne, ya tafi Legas. Zuwa Legas ɗaya fa yayi ya kwaso cutar. Kuma har ya shigo cikin Daura ba a iya gano shi ba. Har sai da ya tafi gidansa, ya tafi asibitin da yake ta ƙashin kansa. Sannan kuma ya yi hulɗa da mutane da yawa. Allah kaɗai ya san iya mutanen da ya yi hulɗa da su. Ba ma mamaki watakila har da ɗan Zamfara ya yi hulɗa da shi.
Allah ya tsare.
Amma ga shi cikin 'yan kwanaki kalilan, Kwana biyu ya rasa ransa.
Kwana biyu. Kuma abin da ya kai shi asibitin ma ba ciwon corona ba ce, sai da ya mutu ne aka tabbatar cewa corona ce.
To
Domin an ce kamun ya rasu ɗin an ɗebi jinin shi domin a je a yi gwaji. Gwajin da aka yi shine ya nuna cewa
ya nuna cewa yana ɗauke da wannan cutar ne. To kaga ba daidai ba ne mutane a ce gwamna ya ba ku amana, kuma ku da kanku kun faɗa cewa ya ba ku amana. Don shi wannan Dr. Nura Isa ɗin kwamishina ai da kansa ya faɗa a cikin wani shirin labaranmu cewa gwamna ya ba su amana kuma za su riƙe amana. To ba daidai ba ne a ce an warganta da wannan feshin magani wanda yake da mahimmancin gaske, kuma shi da kansa ya faɗa cewar babban tushen kare al'umma daga kamuwa da ciwar wata shine tsaftace muhalli. To kuma ya ce dukkan abin da ake buƙata na tsaftace muhalli ɗin nan gwamna ya ba su izini, ya ba su amincewa, kuma an tanadar da su. Ban ga dalili ko wata hujjar da za a sa ana wasa da wannan abu da yake da muhimmancin gaske a daidai wannan lokaci ba. Saboda haka ya kamata al'umma mu ji tsoron Allah. Dukkan mutumin da aka ba amana ba daidai ba ne ya ci amanan. Ya kamata a ce a tashi tsaye wannan feshin magani a yi shi lungu da saƙo. Sannan kuma waɗannan abubuwa da aka ce an kai wurare, wanda har jiya a cikin shirinmu na ji Malam Abubakar ya faɗa cewa an kai waɗannan na'urorin da ake gwada jama'a, ya kamata a tabbatar da ba holoko ba ne aka yi ma mutane. Domin ga alamu bayanai yanzu sun nuna cewar na'urorin ma akwai wata matsala a wani wuri, saboda abin nan ne da ake cewa tumbuleke ne ya kiɓur.
akwai wata matsala dai a wani
Ana nuna da cewar an kai wannan abun amma kuma ba a kai ba. To ba daidai ba ne a ce mutane ana wasa da hankalinsu kuma ana wasa da wannan ciwo wanda a daidai lokacin da duniya ga baki ɗayanta kacokan Ta mai da hankalinta ga yaƙi da wannan cuta.
To Malam Ibrahim, mun gode. Saboda karamcin lokaci, bari mu sake dawowa a gurguje ga Malam Abubakar. Akwai wani ƙarin haske da za ka yi wa masu kallon musamman dangane da bayanan da wakilanmu suka yi mana game da halin da ake ciki a lunguna da saƙuna na jihar Zamfara?
To ai ina ganin Malam Ibrahim ya riga ya gama wannan bayani, shine mutane su riƙe amanar da aka ba su, sannan kuma mu ɗauka mu sani cewa wannan cuta da gaske ne, sannan a yi ƙoƙarin duk da za a yi a tabbatar da cewa wannan abu bai shigo mana cikin Zamfara ba. Allah kuma ya ƙara kiyaye.
Amin. Masu kallon mu, to saboda karamcin lokaci, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a shirin namu na yau Laraba 8 ga watan 4 shekara ta 2020, sai kuma gobe Alhamis idan Allah ya kai mu, 9 ga watan 4 shekara ta 2020, inda muke sa ran kawo muku wani sabon shirin da kuma wasu sabbin bayanai dangane da halin da duniya take ciki, musamman wajen yaƙi da wannan cuta wadda ake kira cutar mashaƙo ko kuma coronavirus. A madadin sauran abokan aikin nawa waɗanda suka taya mu kawo muku wannan shirin, ni da na gabatar, Ɗahiru Sama'ila Mafara, ke cewa sai gobe idan Allah ya kai mu.
Astaghfirullah, astaghfirullah, mun tuba ya Allah, mun tuba ya Allah. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin mu ba. Astaghfirullah, Allah mun tuba, ka yaye wannan annoba babba, coronavirus, ba domin